Waƙafi ne. Ta yiwa wani ya tambaya ya ce, to wasu mutane sun tara kuɗi sun gina masallaci, ga wani bawan Allah ya zo ya rushe nasu ya gina nasa, to su ina ladansu? Ladansu ya tsaya kenan daga ranar da aka rushe masallacin, shi kuma nasa ladan ya fara daga lokacin da ya rushe. Ta yawa wani wannan tambayar. Wataƙila ma wani daga cikin waɗanda suka ba da tallafi ko suka ba da kuɗi ko suka shige gaba zai ce, yanzu shi kenan mu namu ladan ya tafi, mun zo mun kashe kuɗi mun gina masallaci, yanzu ga wani kuma bawan Allah ya zo ya rushe namu ya gina nasa, ya dakatar da namu ladan ya ɗora akan nasa. Wannan abin zai iya faɗo mutum a rai ko kuma ya tambayan haka. To wannan amsa, Allajanatu Da'ima, wasu manya-manyan katafaran malamai na duniya wanda take da hedikwata a birnin Makka, sun zauna sun amsa tambaya, ba malami ɗaya, biyu ko uku ko huɗu ko biyar ba, hamshakan malamai, wani a hadisi ya ƙware, wani a fikihu ya ƙware, wani a aƙida ya ƙware, wani a usul ya ƙware, wani a nahawu ya ƙware, a Arabiya ya ƙware. To sun zauna waɗannan malaman, aka jefa musu wannan fatawar, aka ce ku yi kokawa da ita, amma kokawa irin ta karatu da ilimi. Ku fito da amsa, idan hakan ya faru menene makomar waɗancan na farko da suka fara assasa wannan aiki? Sai suka yi fatawa cewa in ka duba cikin mujalladi na 6, ka fara karatu daga shafi na 300 kai ta tafiya, ba zan ce maka shafi na kaza ba, don ka ɗauko daga shafi na 300 a cikin mujalladi na 6 kai ta tafiya cikin wato fatawa ta Allajanatu Da'ima, za ka tarar da sun ba da amsa akan wannan matsala. Suka ce duk sanda wani ya zo ya gina masallaci, kuma dama hadisi ya tabbata, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna, wanda ya zo ya gina masallaci, Allah zai gina masa masallaci kwatankwacinsa a gidan aljanna. A wata ruwan ka mahfasi qata, ko da a ce kamar shekar durwa, ko wani tsuntsu durwa mai ɗan ƙarami mai gudun tsiya, to akan shekarsa ya ƙanƙanuwa ce, shi ma ɗan ƙanƙani ne. To sai aka ce ko da aka ba da misali da wannan, ko da a ce kamar sheƙa ce ta tsuntsu, girman masallacin kamar sheƙa ce ta tsuntsu, Allah zai masa katafaren gida a cikin aljanna. Sannan masallaci waƙafi ne, ba a sai da shi, ba a ba da aransa, ba a jinginarsa, ba a gadansa, ana yin sa ne ya zauna a gurin dindindin. Ko da wata maslaha ta biyo ta, ko za a yi hanya ko za a yi wani aiki wanda shi ma na al'umma ne, kuma aka ga ba inda ya dace sai an gutsiri masallacin nan ko sai an rushe shi, to lalle ne a nemi wani guri daidai da wannan ko sama da shi a sake gina wannan masallacin. So masallaci ba a san a ɓatar da shi har abada, amma an yadda a rushe masallaci a sake asasa wani. Sai suka ba da misali guda biyu. Misali na farko, wannan masallaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina shi da sahabbai, wanda muka faɗi yadda aka siye shi, ina yake yanzu? Ina yake yanzu wannan masallacin? An rushe shi saboda zamani. Wannan masallaci na ƙasa ne, an masa rufi da tumba da azara, an sa masa yizgar dabino, ba zai ɗauki al'ummar musulmi ba, ba zai biya buƙatar zamani ba. Da haka lokacin Sayyidina Umar ya ƙara faɗaɗa shi, lokacin Sayyidina Usman ya ƙara faɗaɗa shi, da ma aka zo wata gwamnatin sai ta rushe gaba ɗaya, sai aka sake yin mai girma. Ana tafiya, ana tafiya, yau idan ka shiga cikin Google ka ce a nuna maka wani gini ne ya fi kowane gini girma a duniya, gini ƙwaya ɗaya, ba gine-gine ko unguwa ko kwatas ko estate ba, gini ƙwaya ɗaya wanda ya fi kowane girma, masallacin Annabi za a nuna maka. Ka san adadin filar da ke ciki? Duk wanda ya je masallacin nan zai ga kallo, zai kallo, zai ga yadda aka zuba dukiya.
Aka yi gini, kuma har yau ɗin nan da nake maka magana, kullum rushe hotel ake, manya-manyan hotels masu tsada ana rushe su, ana ƙara faɗin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kullum ka je Maka, rushe manya-manyan hotel ake. Akwai unguwa guda da na san an tashe ta kaf. A unguwar babu gidan da za ka ga hawansa bai haura 10 zuwa 20 ba, amma duk sai da aka rushe waɗannan gidajen domin a ƙara yalwa da faɗi na masallacin Makka da masallacin Madina. Kullum ka je a cikin aiki ake, kullum ka je a cikin aiki ake. Hatta kai sarakunan daga kan King Fahad ko daga King Khalid suka canza ma kansu suna, cewa a daina kiransu masu mulki, a dinga kiransu Khadimul Haramaini. Me ma'anan Khadimul Haramaini? Me yi wa masallaci hidima. A daina kiransu sarakuna, babban lakabinsu a kira su da masu yi wa masallaci hidima, saboda sun fahimci duk sarautarka, duk mulkinka, duk kuɗinka, to babban darajarka shine a ce kana cikin masu yi wa masallaci hidima. Da ku duba sarauta irin ta Saudiya, ku duba kuɗi irin na Saudiya, amma sarakunan suka ce a dinga kiransu masu sharan masallaci, masu share masallaci, masu yi wa masallaci hidima, ma'aikatan masallaci. Shine babban mukami a Saudiya. In ka kuskura aka kira ka Kadimul Haramaini, sai wani askar ya kwaɗa maka mari, saboda an ƙwace wannan wato mukamin daga hannun masu shara an mai da shi kan sarakuna, saboda sun san daraja da girmar masallaci da makomar wanda ya masa hidima, ko da ku hidiman nan ta shara ce. Akwai wata mata baƙaci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi ta, saboda ma sunanta ma ba a sani ba. Ita sai ta yi wa kanta gata, kullum sai ta ɗauko tsintsiyarta ta zo ta share masallacin Annabi ta yi tafiyarta. Shi ku Annabi sallallahu alaihi wasallama in dai kana nan to zai dinga lura da kowa me yake yi. Sai ran nan ya duba bai ga matan nan ba, sai ce, wai ina matan nan da take zuwa take share masallaci? Aka ce, ya Rasulallah, an samu labari ba ta da lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to idan Allah ya mata cikawa, kada kowa ya mata sallah, ku sanar da ni, ni ne zan je in mata sallah. Kun ji? Annabi ya ce ni zan je da kaina in yi mata sallah. To sai ta rasu da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan kwanta ya ɗan yi ƙailula saboda a samu ƙarfin yin tahajjudi da ƙiyamun laili. To sai ta rasu a daidai lokacin. Sai sahabbai suka ga to a taso manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya mata sallah ko ku a bashi ya ci gaba da ƙailulansa. Sai suka ga maslahar manzon Allah tafi maslahar wannan mata. Da haka sai suka je suka yi mata sallah. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farka ya ce, ya me ya faru game da matan nan? Aka ce, ya Rasulallah, ai ta rasu, ha an yi mata sallah. Ya ce, ba na ce muku ku sanar da ni ba in ta rasu ni ne zan yi mata sallah da kaina? Suka ce, ya Rasulallah, ta rasu ne a lokacin kana ɗan hutawa, sai muka ga kan yanke maka baccinka da ɗan hutunka, shi yasa muka je muka yi mata sallah. Ya ce, za ku gane kabarinta? Suka ce, to ku kai ni kabarinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwashi tawagar sahabbai aka tafi makabarta. Yace, ina kabarin? Suka ce gashi. Yace, to ku yi sahu a bayana a sake mata sallah. Tana cikin kabarinta. Manzo Allah ya tsaya kan kabarin ya ce Allahu akbar, yayi mata sallah, yayi kabbara ta farko, yayi kabbara ta biyu, yayi kabbara ta uku, yayi kabbara ta huɗu, yayi sallama. Yace duk mutumin da na yi masa sallah, Allah yana sa masa haske a cikin kabarinsa. Ana so wannan mata da take share masallaci ta je lahira da haske, saboda Annabi ya mata sallah lokacin da ta rasu. Akwai ko waɗanda suka mutu, Allah ya ce wa Annabi, kaka kuskura kai musu sallah. Wannan kuma Annabi ya ce ni ne zan mata sallah. Wanda kuce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Amma ita wannan aka je aka yi mata sallah, me yasa ta samu wannan gata? Shara take da tsintsiya take share masallaci. To kun ga ashe masallaci Gina shi, share shi, tsabtace shi, kula da shi, gyara shi yana cikin waɗannan ayyuka. Da haka sai fatawar malaman can suka ce duk mutumin da ya gina masallaci, sai zamani ya cimma masallacin ana son a faɗaɗa shi, ko kuma wannan masallaci ya gaza ko ya kaɗan ko ya tsufa, sai Allah ya kawo wani ya ce yana so ya rushe wannan masallaci ya ɗora, to a ba shi dama ya hakan, domin masallacin an masa gata. Sannan waɗancan da suka gina masallaci da farko sun gina shi ne da niyyar ya tabbata dindindin, to wannan niyya tana nan a wajen Allah, ba zai yanke ta ba. Ladansu yana nan a wajen Allah dindindin titir, har alkiyama ta tashi Allah zai ci gaba da rubuta ma masu masallacin farko lada. Sannan wanda ya zo kuma ijaddada shi ma a buɗe masa nasa fayil, a ci gaba shi ma da bashi lada. Shi ma bayan shekaru 80 ko 100 sai wani ya zo ya ce kai, wannan masallaci ya kamata a ƙara faɗaɗa shi, amma siye gidajen da suke makotaka da shi a mai da su can, a ƙara faɗi, sai zo shi ma ya rushe. To ba za a ce a to ina ladan na biyun? Sai a ce shi ma an ɗora a kan na biyun, ladansa yana nan dindindin, shi ba ba zai yanke ba. Shi ne abin da fatawa ta Lajnatu Da'ima suka bayar. Haka na ga a cikin Alliqa'u Shahari wanda ake wa Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, an masa fatawa. Wani ya ce mun gina masallaci a unguwanmu, sai masallacin ya tsufa kuma ya kankanta, jama'a sun taru sun yi yawa a unguwar. To sai wani ya zo ya ce yana so a bashi dama ya rushe wannan masallaci ya faɗaɗa shi, kuma akwai abubuwa na zamani da babu a ciki za a saka. To za a iya yin haka? Sai ce ƙwarai. Sai kawo ayan nan ta wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasuli summa yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Sai Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya istinbadi daga wannan aya, da ya fita yana mai hijira zuwa ga Allah, kafin ya kai can sai ya mutu a hanya, to faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Allah ya duba niyyarsa ne sai ya bashi lada tare da bai kai inda yake son ya kai ba, amma sai Allah ya bashi lada saboda me? Saboda niyyarsa. Inna fil Madinati lirjalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharikukum fil ajr habasahum al maradu wa fi riwayatin habasahum al uzru. Sahabbai sun fita yaƙi, su shiga rami, su shiga kwari, su hau tudu, su gangara. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a Madina akwai wasu mutane, babu inda za ku hau tudu ku gangara sai sun yi tarayya da ku wajen hawa tudun nan da gangarawa, amma su suna zaune a gida. Amma duk abin da aka rubuta muku sai an rubuta musu irinsa. Sai ce habasahumul uzuru, uzuri ne ya sa ba su taho tare da ku ba, da haka sai Allah ta'ala ya ba su niyyar kamar sun zo an yi da su. Kenan mun ware mas'ala babba da za ta iya tasowa tsakanin masu sabon gini da masu tsohon gini, cewa masu tsohon gini ladanku yana nan tabbatacce haƙi zuwa ranar alƙiyama, Allah ba zai yanke shi ba don kasancewar an zo an rushe masallacin da kuka yi an gina sabo a gurin. Hakanan kai ko mai sabon gini, daga lokacin da ka gama gininka aka shigo aka fara sallah, aka fara karatun ƙur'ani, aka fara tafsiri, aka fara ɗaurin aure, duk wata harka ta masallaci da ba ta arziki ce, aka zo aka yi sulhu ko aka yi wani taro na addini ko aka yi lacca ko aka yi program, to ka ci gaba da samun lada kai ma har zuwa lokacin da kai ma naka ginin zai tsufa. Wani shi ma ya zo ya ce bari shi ma ya ɗora a kan naka ta hanyar faɗaɗawa ko ta hanyar rushewa a yi. Kai ma wannan rushe masallacin ko shekara 100 ne ko gaba ko waye, ba zai rushe ladan abin da kai ba. Wannan ita ce falala Allah da Allah ya bambanta da kowa. Kenan ashe duk waɗanda suka fara gini tun daga zamanin sahabbai Da suka yi gini, Umar ya faɗaɗa, Usman ya faɗaɗa, daular Abbasiya, daular Umawiya, har zuwa daular Usmaniya, har zuwa daular Saudiya. Duk waɗannan aiki da ake ta yi na faɗaɗawa, na ginawa, na faɗaɗawa, na ginawa, bai rushe ladan waɗanda suka fara aikin na farko ba. Duk suna nan sun yi tarayya